To, ga lokaci. Lokaci wani takadarin turare ne da zobe wanda mai aure da mara aure za su yi amfani da shi. In dai wannan lokaci kika saya mai kyau, garanti wanda aka fitar na malamai daga wurin Babangida S Naira, likitan mata, ba na 'yan kasuwa. To wannan lokaci dai yana sa soyayya, yana sa soyayya. Turaren ana ƙara masa wani kalar turare, ƙanshinsa kawai ake so mutum ya ji. Namiji da mace za su yi amfani da shi, sai a saka zoben a hannu. To in Allah ya so ya yarda za ka zama gamji, shasara, kainuwa da shan Allah. Wannan lokaci sai mai rabo zai iya samun amfani da shi. Kayan wata 'yar sari ne wannan Potiskum. Sannan wannan haɗin sabon budurci ne aka mata complete. Wannan duk yanda mace ta buɗe ta bace ko ta yi girman ƙofar garin su, to in Allah ya yarda sabon budurci set ne complete, kala biyar ne a ciki. Shi zai dawo da martaban mace da mutuncinta, shi zai wanke zunuban da ta aikata baya. Sannan ne ga sabon shiri. Sabon shiri shi ma duk ɓangaren matsi ne. Da shi wannan bambancin shi, wannan sabon shiri har mallaka yana yi. Bayan mallaka yana ƙara daɗi da ni'imar mace, yana sa sata zuciyar namiji, yana sa namiji ma ya ji bai iya mu'amala da wata in baki ba. Sannan ne ga yaji. Wannan yaji shi ma na ƙara daɗi da ni'imar mace da sha'awa, ana ci, ana dafa abinci da shi ko a zuba abinci a ci. Sannan ne ga waɗannan sirrika: damina kusa, mafitar mata a yau, daren farko. Dukkan sigaruka ne waɗanda bayan sun matsa mace suna ƙara mata daɗi da ni'ima, sannan suna sa farin ciki, suna sa ko da yaushe sai dai ka ga mai gida ya kalle ki ya fashe da dariya, to ya tuno hidimar da an kai jiya. Sannan ga wannan set mai suna Artabu, wato Artabu, Artabu faɗan mala. Wannan Artabu, yar uwa, ya aka yi to ranar za a ɗibi Artabu fa. In kika sha wannan set, kar ki sha shi da Allah, kar ki amfani da shi sai da kika san mai gida an bashi zubi ya kwashi adashi. To yar uwa, rana ke zaki zama o adashi. Sannan ne ga wannan sirrin shi ma da tallata muku. Wannan sirrin yana da kyau, sirri ne shi matsi ake da shi, kaɗan za a ɗiba a matsa shi, to a barwa Allah iko, yar uwa. Sannan ga sashi a loko, don wannan yan kika dole ne kin sashi a loko kina amfani da shi. Ga bujen ki shakaf, yan tagwayen juna ne. Wallahi akwai matar da na ba ta ce wallahi ba ta taɓa jin daɗin aure ba sai ran da ta yi amfani da sashi a loko. To saboda haka sashi da aloko da bujen ki shakaf, duk wacce ta yi amfani da su, Allah na tabbatar in Allah yadda sai ta mun addu'a. Sannan ne ga ɗan asali na Malam Audu, na ainihi kenan, wanda zai game ki ya haɗe ki cikin waje. Ko amarya ta yi amfani da wannan, ko kin yi aron hannu, kin yi rashin gaskiya a waje, kin ɗan kauce, to ki yi amfani da shi ya lafiya lau. Sannan ga itace na infection, duk tsananin ciwon mara da sauransu, in Allah da an wuce wurin. Sannan ga wannan shi ma garin na infection, gari ne na musamman, gari ne na ƙwarai, garin da mutane da yawa sun ce wallahi in sun ga amfani da shi, duk yanda mara take ciwo ko kuma fitar ruwa, ƙuraje, warin gaba, bushewa gaba da sauransu. Sannan ne ga kotun ƙoli, zumar kotun ƙoli. Wallahi nan zumar, yar uwa, kin san ko shari'a aka kai kotun ƙoli, ai da an yanke hukunci to an gama. Zumar kotun ƙoli raba gardama, da kin yi amfani da ita to ai yar uwa, zancen wai a ce akwai wata da zai iya haɗa ki da ita, ba wannan magana. Sannan ne ga shaki laƙa, wannan wani sirri ne da za a sha shi kuma a yi matsi da shi. Ga kuma ba zata aikin malam, shi ma ainihin mallaka ce mai kyau. Allah ya samu dace. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata, ma Hausa ɗaya da ma Hausa.